Assalamu alaikum, sunana Awal Musa Umar, kuma ni ƙwararren likitan cimaka ne wanda aka fi sani da registered nutritionist dietitian, kuma ina aiki da hukumar lafiya ta jihar Kano. Yau kamar yanda al'umma suke ta yawan tambaya ko suke ta yawan so su samu a musu ƙarin bayani, musamman matsalar take da alaƙa da cimaka ko matsalar take da alaƙa da ci. Wasu da yawa zaka ga mutum ya ce maka lokacin sanyi yana yawan fitsari kuma shi ba ma ya shan ruwa. Ko mutum ya ce maka, a me yasa lokacin zafi yana yawan shan ruwa amma shi baya ma fitsari? So amsoshin a fili suke. Ruwa ba wai sai kai amfani da normal ruwa kamar pure water ko ruwan roba ko wani abu makamantan haka shine ka yi amfani da ruwa ba. Mutum zai iya amfani da shayi, mutum zai iya amfani da koko da kunu ko kuma miya ko kuma wani fruit salad ko kuma dai wani juice. Wannan abin da ka yi amfani da su dukkaninsu ruwa ne, akwai ruwa a ciki. So shi yasa za ka ga idan da sanyi ne, da zarar ka yi amfani da wannan abin sai ka ga dole sai ka fitar da wannan ruwan, tunda jikinka baya fitar da gumi. Lokacin da ya zamana an ce jikinka yana fitar da gumi ne, wannan gumin zai iya tasarrafi a fitar da abin da ake cewa waste product, wato adadin kuzarin sinadaran da za ka iya taimakawa wajen daidaita abin da ake cewa jiki thermogenesis, ɗumama ko sanyayar jiki, musamman a lokacin zafi ko a lokacin sanyi. Wato a taƙaice dai abin da nake so al'umma su fahimta a nan gurin shine dalili da yasa al'umma suke yawan fita fitsari da sanyi yana da alaƙa da abincin da suke ci mai ruwa-ruwa, ko da kuwa ba su ga cewar sun yi amfani da ruwa shi kaɗai ba. Kuma wannan abin yana bayuwa ne saboda lokacin sanyi ba a yin gumi, saboda shi ma gumi ana iya fitar da wasu sinadaran wanda jiki baya so ko jiki ya gama amfani da su. So wannan